Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazi. Fatima a tsaye take gaban dressing mirror tana shafa foda, Sa'ada na gefenta, Aima da Safa na zaune bakin gado, Aira kuwa na can kwance kan gado tun ɗazu ko breakfast bata yi ba, haka ma lunch babu yadda ba su yi da ita ba, ta sha koda kofi ne amma ta ki, sai ma cewa ta yi dan Allah su ƙyale ta, bata son ganin su. Ganin dai da gaske fushi take har da su ne yasa suka fita batunta. Sa'ada sai tsokanar Fatima take wai za a je bikon ya Abdallah. Fari ta yi mata da ido ta ce ya san ranki, ai gara ki je kar ki tsaya kallon ruwa kwado ya yi miki kafa. Safa ta faɗa. Dariya suka yi gaba ɗayan su, ai dai murmushi ta yi. Fatima tana gama shafa foda ta wardrobe ɗinta ta nufa, mayafi ta ɗauko mai ɗan girma ta yafa a jikinta, juyowa ta ta kalle su tana faɗin ya kuka gani na yi kyau? Sa'ada da Safa har haɗa baki suka yi wurin faɗin komai yayi amarya ya Abdallah, wannan kina zuwa zai manta da wani faɗa da kuke. Fatima ji ta kanta har wani ƙara girma yake. Taya ni da addu'a Allah ya sa mu shirya da naje, insha Allah za mu taya ki a sha ƙauna lafiya. Ƙofar fita ta nufa tana faɗin amarya ya Shazim, duk da fushi kike da mu sai na dawo. Kallon Aira su Sa'ada suka yi ko motsi bata yi ba, bayan kuma tana ji ko ta kan Fatima bata bi ba ta fice daga ɗakin. A hanyar fita korido da ɗakin suka ci karo da Anti Juwairiya ta nufo ɗakin su. Sakin baki Anti Juwairiya ta tana kallon ta har ta ƙaraso gabanta tana sakar mata murmushi. Anti na yi kyau? A sosai ma kuwa, sai ina haka. Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi ta ce wurin ya Abdallah zani shine aka ci wannan kwalliyar? Eh anti, ko bata yi ba ta yi masha Allah, sai kin dawo, Anti Juwairiya ta faɗa. Rabawa Fatima ta yi ta gefenta ta wuce tana faɗin sai na dawo antina. A dawo lafiya, Anti Juwairiya ta yi mata tana mamakin rashin kunya irin ta Fatima akan Abdallah. Kicin ta fara zuwa ta haɗa mishi kofi da snacks a ɗan madaidaicin tire tukun ta fice ta nufi part ɗin. Duk wannan zumuɗin da take sai da ta zo bakin ƙofar ɗakin ta kasa shiga, sai ta yi kamar za ta yi knocking sai ta fasa. Tana ta sakawa da kwancewa yadda idan sun haɗu za ta bashi haƙuri. Tana cikin wannan waswasin ta hango Shazim na nufo sama. Da sauri ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Abdallah na fitowa daga bedroom ɗin shi tana shigowa, dukar da kai ta yi ƙasa a hankali ta ce ya dakta ina wuni. Abdallah da ke tsaye bakin ƙofar bedroom ɗin shi ya harɗe hannuwa a ƙirji, harara ya watsa mata yana faɗin ba na ce ki daina kirana da wannan sunan ba, me ma ya kawo ki wajena? Sorry ya Abdallah, kofi na kawo maka da snacks, ta faɗa yayin da take ƙarasuwa cikin falon. Ɗaure fuska ya ce na ce miki ina da buƙata ne? A'a, gani na ya dace na kawo maka. To bana buƙata, ɗauki abinki ki tafi. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata wuya. Ya Abdullah, wai me yasa kake min haka ne? Ba na baka haƙuri ba? To ban yi ba, ki tafi na ce. Juyawa ta yi ta nufi hanyar fita. Wannan kayan fa ki zo ki kwashe su. Juyawa ta yi ta kalli kayan ta kalle shi, fashewa ta yi da kuka ta nufi ƙofar fita ba tare da ta ɗauki kayan ba. Murmushi Abdullah yana bin bayanta da sauri har ta kama handar za ta buɗe ƙofa ta fita. Yayi saurin riƙo gyalen da ke jikinta a masifance ta fusge tana faɗin ni ka ƙyale ni, ba baka son gani na ba. Bai san lokacin da ya saki dariya ba. Ran Fatima ne ya sake ɓaci, buɗe ƙofar ta za ta fice tana sake sakin wani kukan. Da sauri ya jawo ta zuwa jikin shi ya rungume ta ya mai da ƙofar yayi ya rufe. Ke baki san wasa ba, wasa fa nake miki, ke ma kin san ba zan iya fushi da ke ba, ya faɗa yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi, ni ka rabu da ni, ba baka son gani na ba. Fatima wasa fa nake, ni na isa na ce ba na son ganin ki, ni ba wasa nake ba, ka ƙyale ni, ni ba zan sake dawowa wurin ka ba. Lallashin ta ya shiga yi tana birkice mishi sai da ƙyar ya samu ta haƙura. Raba jikinsu yayi yana kallon fuskarta da duk hawaye suka ɓata kwalliyar da ta yi. Sorry wifey, duk na sa kin ɓata kwalliyar ki. Turo baki tai tana faɗin ai laifinka ne, na amsa ba zan sake ba kin ji. Hannunta ya ja zuwa sofa mai mazaunin mutum biyu, zama yayi ya jawo ta akan cinyar shi ya zaunar da ita. Dear, wannan kwalliyar duk ni kika yi wa? Eh, bayan ka sa na ɓata ta, afuwan kin ji, ke ma ai kina da laifi, wai har ni zan kira ki ki picking ko? Ya Abdallah ai na baka haƙuri, ta faɗa cikin shagwaba. Kwaikwayon yadda ta yi magana ya ce to ai baki faɗa min me yasa baki picking call ɗin nawa ba? Ya raba ni da kai naga za a yi shine ke kika fara raba kanki da ni ko? A'a, ta faɗa, idan ba haka ba me kin san yanayin da kika jefa ni ciki kuwa? Ka yi haƙuri ba zan sake ba, idan ma kika sake hukunci zan yi miki mai tsanani. Na amince ba zan sake ba. Allah ya sa ni kika shirya ma wannan kofi ɗin da snacks? Eh, saboda kai nayi, na gode, ya faɗa. Matso da fuskar shi yayi saitin kunnenta, kiss yayi mata, hannu ta sa ta rufe fuskarta tana faɗin ai kai ne kayi fushi da ni, Murmushi ya saki yana kallon yadda ta rufe idonta. Ki buɗe idon mana sai ki faɗa min laifin me na yi. Murmushi ta ita ma ba tare da ta buɗe idon ba. Kai ma ka san laifinka ne ya Abdallah, ni ban yarda ba. Kukan shagwaba ta sa mishi. Eh mana, laifinka ne, ba kai ba ne kai fushi da ni ba, ko na yi maka magana sai kai banza da ni, ko gaishe ka fa na yi baka amsawa. To na ji, yanzu tunda na ba da haƙuri sai ki nuna min na gani. Ba yanzu ba sai yaushe? Murmushi ta tana matsar da bakinta sai tunkunnan shi. Kiss da mishi kamar yadda ya yi mata. Kallon ta yayi yana faɗin, ni zaki yi ma wayo? Ba wayo ba ne, ta faɗa fuskarta da fara'a. Ba wani nan wayo kike son yi min, Allah ba wayo ba ne. Shikenan, idan na ƙyale ki yau ki sani next time ba zan ƙyale ki ba. Dariya ce tana zura hannunta ta jawo tiran da ta shigo da shi. Kofi ɗin har ya fara sanyi. Ya Abdallah kwanto da kanshi saman kafaɗarta yana faɗin, anya zan iya sha kuwa? Saboda me? Ganin ki ya sa na ji bana buƙatar komai. Murmushi tai tana faɗin, duk da haka ka sha, na musamman ne. Ai ke ma ta musamman ce fiye da shi. Haka ne, ta faɗa tana ɗauko mug ɗin kofi ta nufi bakin shi tana faɗin ha. Maƙe mata kafaɗa yayi kamar wani ƙaramin yaro. Maraice mishi fuska ta yi. Please ya Abdallah, kaji saboda kai fa na yi, da kaina zan sha, to ni zan baka saboda ba na son ka sha wahala. Murmushi ya sakar mata yana komawa ya jinginar da kanshi jikin sofa. Bashi kofi ɗin ta shiga yi da snack, suna hira cikin shauƙin soyayya. Anti Juwairiya tura ƙofar ɗakin su Aima ta yi ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. A zaune ta samu su Aima kamar yadda Fatima ta bar su. Sallamar da ta yi suka amsa mata. Ciki ta ƙarasa bed ɗin da Aira ke kwance ta nufa. Zama ta yi tana kiran sunanta. Aira ciki ciki ta amsa mata ba tare da ta tashi ba. Lafiya kike kwance baki ci komai ba tun safe? Bana jin daɗi ne. Allah ya kawo sauƙi. Yanzu tashi, ko tea ne ki samu ki sha sai ki sha magani. Bana iya sha anti. Baki iya sha saboda me? Baki na babu daɗi anti. Duk da haka taso mu je, zan baki abin da zaki ji daɗin bakin. Aira ba dan taso ba ta tashi, fuskar ta ta yi jawur saboda tsabar kukan da ta sha. Sakkowa ta yi daga kan gadon. Tashi anti Juwairiya ta yi ta nufi ƙofa, bin bayan ta Aira ta yi. Aima, ke ma taso mu je, akwai abin da zaki yi. Anti Juwairiya ta faɗa. Tashi Aima ta yi, ita ma ta bi bayan ta suka fice. Kicin suka nufa, wurin anti Juwairiya ta nuna ma Aira, zauna nan, bari mu haɗa miki abin da zaki ci. Zama Aira ta yi kan chairs, anti Juwairiya da Aima suka nufi bakin gas cooker. Juyowa anti Juwairiya ta yi da fara'a a fuskarta ta ce, ko kina da abin da kike so na dafa miki? Girgiza mata kai Aira ta yi, babu komai ta ce mata. Anti Juwairiya murmushi ta sakar mata, duk tana yin haka ne dan Aira ta saki jiki. Shikenan, bari na gani me ya kamata mu haɗa miki, anti Juwairiya ta faɗa tana nufar gas ɗin da Aima ke tsaye tana kallon su. Kofi suka fara haɗa mata. Anti Juwairiya na janta da hira jefi jefi, duk da Aira ba wai tana bata amsa yadda ya kamata ba ne. Suna a nan sai ga Nures ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Clean cut shirt ne a jikin shi sai t-shirt mai gajeren hannu. Yaron kirki, dama kana gida? A kasalance ya ce, ina nan antina, me kike girkawa? Muna haɗawa Aira abin da za ta ci ne. Juyaye ya kalli inda Aira take, haɗa ido suka yi, ɗauke kai yayi yana kallon wani wurin daban. Aira ma kau da kai tai. Gaishe da shi Aima ta yi, bai ma san tana yi ba, hankalin shi na ga Aira da ta zuba uban tagumi. Kujera ya ja shi ma ya zauna, wayar shi da ke hannun shi ya ajiye kan dining table. Aima kamar ta fashe da kuka ganin ta gaishe da shi ba ma ta ita yake ba. Hankalin shi na can kan Aira. Anti Juwairiya aikin ta kawai take, bata ma san abin da ke faruwa ba. A hankali ya kira sunan Aira, bata amsa mishi ba, ba kuma ta kalli inda yake ba. Da ta zuba uban tagumi ta lula can duniyar tunani. Sake kiran sunan ta yayi yana dan buga dining table din da ke gaban su a hankali gudun kar wani ya ji. Dan juyowa ta yi ta kalle shi, idanunta duk sun kumbura sun ƙara fitowa waje saboda kukan da take yawan yi. Baki da lafiya ne? Ya faɗa kamar mai raɗa. Girgiza mishi kai ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Please ki cire wannan tagumin da kika yi, babu kyau. A hankali ta zame hannun, murmushi yayi, daga nan bai sake ce mata komai ba sai zuba mata ido da yayi yana kallon ta, yana matuƙar son Aira, ya kuma ji tausayinta na auren dole da aka yi mata. Duk da shi ma ba wai tana son shi ba ne, yanzu yana ji yana gani dole ya haƙura da ita. Sosai ya shagala da kallon ta yana jin takaicin yanzu dole ya fitar da ita a ran shi, ko ya so ko bai so ba, ta riga da ta haramta a gare shi. Aima da ke kallon yadda Nures din ya tsare Aira da ido duk sai ta ji ba daɗi. Dama ta san Nures ba zai taɓa son ta ba, duk da cewa Aira yanzu matar yayan shi, ta san cewa ba zai taɓa kula ta ba saboda ba ita yake so ba. Gaba ɗaya sai ta ji wani tausayin kanta ya rufe ta. Da a ce Abi ya yi shawara da su lokacin da zai haɗa su aure, da bai haɗa su ba har sai Nures ɗin ya ji yana son ta a zuciyar shi. Duk yadda take son shi, ba ta burin zama da shi ba tare da yana son ta ba. Kwalla ce ta taru a idanunta, da sauri ta sa hannu ta goge gudun kar Anti Juwairiya ta gani. Yanke shawarar kawai ta bar musu kicin ɗin.
Ɗin ta yi. Idan ba haka ba za ta iya fashewa da kuka, wanda ba za ta so hakan ba. "Anti, zan je ɗaki na dawo," ta faɗa. "Me za ki yi kuma ke da za ki taya na haɗa dinner kafin Anti Rabi ta zo?" "Ba jimawa zan yi ba, wani abu zan ɗauko." "To shikenan, amshi tiran nan ki miƙa musu, amma fa kar ki jima," Anti Juwairiya ta faɗa tana miƙa ma Aima tiran da ta haɗa ma Aira da Nures kofi da snacks. Ɗaukar tiran ta yi ta nufi inda suke zaune. Tana zuwa ajiye musu ta yi ta fice daga kicin ɗin. Da kallo Nures ya bi ta, dan shi sai yanzu ya san da zamanta a kicin ɗin. Ɗaukar mug ɗin kofi guda ɗaya yayi ya miƙa ma Aira. "Na ƙoshi," ta ce. "Kin ƙoshi saboda me? Ke fa anti ta haɗa mawa, ko dan ina wurin ne ba za ki sha ba?" "A'a, na ƙoshi ne kawai." "Anti ta ƙoshi wai, amma ina tunanin saboda ni ne ba za ta sha ba," ya faɗa yana kallon Anti Juwairiya. "Aira, wai me ke damun ki ne? Abincin ma fushi kike da shi?" "Na ƙoshi ne anti, da gaske." "Ban yarda ba, idan har fushi kike da abinci ba to ki sha. Zama haka yana yiwuwa ne tun jiya rabanki da abinci?" Ɗaukar mug ɗin ta yi ta kai bakinta, ɗan kurɓa ta yi. "Yauwa, ko kefa haɗa har da snacks ɗin kin ji." Jinjina mata kai kawai Aira ta yi. Nures sai janta yake da hira don ta saki jiki ta sha. Aima tana fita daga kicin ɗin, bedroom ɗin da mom ta sauka ta nufa. A zaune ta same ta kan sofa, sallama ta yi mata ta shiga. Amsa mata sallaman mom ta yi ciki, ta ƙarasa kan sofa ta zauna kusa da mom, ta kwantar da kanta saman laps ɗin mom. "Mom, wai da gaske goben za ku tafi kuma banda mu?" "Da gaske ne Aima, idan mun tafi da ku me za ku yi a can?" "Mom, tun da muka zo school ba mu koma can ba fa." "To ya za ku yi tun da Abi ɗinku ya ce ba za ku ba, kuma hutun ya kusa ƙarewa? Ba next week za koma school ba?" "Next week ne, amma ai da sai mu ƙara hutu ko? Wallahi na yi kewar Katsina." "Ai kuwa sai dai ku yi haƙuri har zuwa lokacin da za ku." "Mom, wai ko da mun yi wani hutun Abi ba zai bari mu je ba?" "Idan mazajen ku sun bari, na san shi ma zai bari." Shiru Aima ta yi, bata sake cewa komai ba. "Ina yar uwar taki take?" "Tana kicin tare da Anti Juwairiya." "Jikin nata yayi sauƙi kenan?" "Eh, ta ji sauƙi mom." "Me yasa Abi ke fushi da mu ne?" "Saboda ya yanke hukunci akan ku, kun bijire mishi." "Mom, ai ni ban bijire mishi ba." "To yar uwarki ita ta ja muku." "Mom, Aira tana son ya musu af ne, shi yasa ta nuna ba ta son auren ya Shazi. Ko da take son shi, tunda Allah ya kaddara ba mijinta ba ne, ai sai ta haƙura ta rungumi kaddararta." "Haka ne, to yanzu shikenan anan zamu zauna?" "Ban sani ba, ku je ku tambayi Abi ɗinku." "Mom, ni tsoron faɗan Abi nake, yayi fushi sosai." "Laifin ku ne, amma idan kuka same shi kuka bashi haƙuri, na san zai haƙura, zai daina fushin da yake da ku." "Shikenan mom, zamu je mu bashi haƙuri ni da Aira, hakan shi ya dace ku yi. Insha Allah zami. Allah ya yi muku albarka ya kuma ba ku zaman lafiya da mazajen ku." Ciki ciki Aima ta amsa da amin saboda kunya. Aira tana kammala shan kofi ta fice ta bar kicin din, ta nufi garden. Anan ta bar Nures da Anti Juwairiya. Inda Aira ta tashi, Anti Juwairiya ta zo ta zauna. "Nur, ka kuwa yi magana da Aima?" Dan dafe kai yayi yana faɗin kash. Harara Anti Juwairiya ta zuba mishi. "Ka manta zaka ce ko saboda baka ɗauki maganar da muhimmanci ba ko?" "Ba haka bane anti." Dakatar da shi ta yi. "Yi min shiru Nures, me yasa kake son zama mara jin magana ne? Jiya mun gama wannan maganar da kai, amma saboda ban isa ba shine zaka ce ka manta ko? Dan Allah anti ki yi haƙuri, ba wai na ki jin maganar ki bane." "Ka ki ji mana Nures, ka fita a batun Aira idan ba so kake na ɓata maka rai ba." "Anti, ai na daina maganar ta, kawai dai ina jin kunyar Aima ne, ta san ina son Aira, ina jin kunyar na ce ina son ta bayan ba da gaske nake ba." "Cewa nayi ka ce kana son ta ne, ba cewa nayi ka jawo ta a jiki ba, kuma maganar baka son ta yanzu ne kake faɗin haka, amma da kun samu fahimtar juna zaka fara son ta." "Shikenan anti, zan yadda kika ce insha Allah, kar ka sake na ƙara maka magana akan haka." "Insha Allah anti, ba zan bari ba." "Haka nake son ji." Canja hira suka yi zuwa wata. Anti Juwairiya tun tana jiran dawowar Aima har ta fitar da rai ta fara aikin ta. Nures na daga zaune yana taya ta hira har Anti Rabi ta shigo, suka shiga yin aikin tare. Aira tun da ta shiga a garden take dialing number Mus'ab, amma tana ringing ya iya picking. Hankalinta ne ya tashi, kira ta shiga loda mishi daga wannan sai wannan, da ta yanke take sake kira amma ya ƙi picking. Kamar ta fashe da kuka take faɗin, "Wahiya Mus'ab, me yasa zaka ki ɗauka? Kar dai a ce wani ya sanar da kai abin da yake faruwa, amma idan har wani ya sanar da kai ban ji daɗi ba, dan me za a min haka?" Surutanta ta yi ta yi tana dialing number shi amma ya ƙi picking. Canja akalar kiran ta zuwa ga Najima, ringing biyu ta yi picking cike da zolaya. Najima ta ce, "Amarya ya Mus'ab, ki ce ke ce da yammacin nan?" Ajiyar zuciya ta sauke jin abin da Najima ta ce. "Ni ce Najima." Na ce ya Mus'ab yana gida kuwa? "Yana nan." "Na kai mishi waya ne?" "Eh, dan Allah kai mishi, ina ta kiran shi baya picking." "Okay, kashe, idan na je bedroom din shi zan kira ki." "Yauwa, na gode sosai." Rejecting kiran ta tana jin wani sanyi na ratsa ta. Najima Aira na kashe wayar, bedroom din Mus'ab ta nufa. A bakin ƙofa ta tsaya ta mishi knocking, izinin shiga ya bata daga ciki. Tura ƙofar ta yi ta shiga, a tsaye ta same shi duk ya Biya hargitsa ɗakin, zanin gadon da fulo a ƙasa, fulo ɗin sofa ma duk ya watso su ƙasa, haka dressing mirror ɗin shi duk ya biya canja mata fasali. Gaban Najima ne ya faɗi, da sauri ta kai dubanta gare shi, da mamaki a fuskarta take kallon shi, idon shi sun kaɗa sun yi jawur, bakinta har rawa yake wurin furta, "Ya Mus'ab, me ya faru da ɗakin ka?" A hasale ya ce, "Ban sani ba, idan zaki faɗi abin da ya kawo ki faɗa ina ji, idan kuma munafunci ne ya kawo ki, ki fita ki bani wuri." "Allah ya huci zuciyarka, dama Aira ce ta ce min tana ta kiranka baka picking, shine ta ce." Tsawa ya daka mata, "Sai ta ce me? Cewa ta na kira ka da wayata na baka. Naji, fice ki bani wuri." Da sauri Najima ta juya ta bar ɗakin tana ja mishi ƙofa. Tana fita Aira na sake kira, da sauri ta bar bakin ƙofar ɗakin tana picking call ɗin. Tun kafin Aira ta ce wani abu ta yi saurin cewa, "Gaskiya Aira, ina jin ki sake kiran shi." Murya a sanye Aira ta ce, "Saboda me ke? Wallahi ina jin ran shi ne a ɓace. Da na je ɗakin baki ga yadda na same shi ba, duk ya biya hargitsa ɗakin shi." Gaban Aira ne ya faɗi, kar dai hasashenta ya zama gaskiya wani ya sanar da Mus'ab abin da ke faruwa. "Ki kira shi kawai, me bi ya ɗauka, tunda na faɗa mishi kina kiran shi. Na jima tun ɗazu nake kira amma ya ki ɗauka. Dan Allah ki koma ki ce yayi haƙuri ya amsa dan Allah." "Aira, wallahi ba zan iya komawa ba. Kin ga yadda ya koro ni ne kamar zai rufe ni da duka. Ki yi haƙuri kawai ki sake kiran shi, insha Allah zai yi picking." "Shikenan, nagode." Tana faɗa ta rejecting kiran. Sake kiran layin Mus'ab ɗin ta yi, cikin sa'a kuwa sai gashi yayi picking. Har wani ajiyar zuciya ta sauke a shagwabe ta ce, "Ya Mus'ab, ina ka shige ni nake ta kiran ka baka picking? Me zaki ce min idan na ɗauka?" "Aira, dama ashe ba so na kike ba, yaudara ta kawai kike." Faɗuwa gaban ta yi cikin tsatsan tashin hankali ta ce, "Ya Mus'ab, wa ya ce maka bana son ka? Wallahi duk wanda ya faɗa maka haka ƙarya yake min. Ni yi min shiru, maci amana kawai. Wai har kin san akwai wanda kike so amma kika yaudare ni da soyayyar ƙarya." Kuka ta fashe mishi da shi. "Dan Allah ya Mus'ab, ka tsaya ka fahimce ni, wallahi ba yaudare ka ba. Abi ne yayi min dole, amma wallahi babu wanda nake so a duniyar nan bayan kai." "Ƙarya kike Aira, idan har da gaske kike ba zai taɓa bari a ɗaura miki aure da wani ba." "Ya Mus'ab, dan Allah ka fahimta, wallahi ni ma sai dai kawai na ji Abi ya ce wai ya ɗaura aure, amma wallahi ban san da maganar ba. Amma Aira, me yasa tuntuni baki sanar da mom kina so na ba? Na san da kin sanar da ita ba za ta bari hakan ta faru ba." "Ya Mus'ab, mom ta san komai amma ta bari Abi yayi min auren dole. Duk da haka Aira, baki kyauta min ba. Please ya Mus'ab, ka yi haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne." Cikin karyayyen murya kamar yana kuka ya ce, "Aira, ina kike so na sa kaina? Gaba ɗaya duniya ta yi min zafi. Ban taɓa tunanin irin wannan kaddara za ta faru da ni ba. Ban taɓa tunanin Abi zai raba ni da ke ba." Kuka ta sake fashewa da shi. "Ya Mus'ab, ji nake kamar na haɗiye zuciya dan baƙin ciki. Abi ya raba ni da kai. Tun lokacin da na ji cewa wai an ɗaura aure na, na rasa inda zan sa kaina. Yanzu babu wata mafita da zaki iya samo mana?" "Ban sani ba ya Mus'ab, na roƙi Daddy akan ta sa baki Abi ya sa a sake ni, amma ta ƙi. Ita ma son auren take. Kowa ya juya min baya, babu mai goyon bayana, babu wanda yake saurare na, babu mai jin tausayin halin da nake ciki. Kowa gani yake ban kyauta ba, na yi rashin tarbiyya da nace bana son auren Abi. Tun ranar yake fushi da ni, shi da ya Abdallah kenan. Ya zami dan ni Aira ba zan iya haƙura da ke ba, ba zan iya daina son ki ba. Daina son ki daidai yake da rasa rayuwata. Ya Mus'ab, ni ma ba zan iya rayuwa da wani ɗa namiji a duniyar nan bayan kai ba. Dan Allah ka yi tunani idan akwai mafita. Wallahi ba na son wannan auren. Kaina ya ɗaure Aira, ni ma ban san me mafita ba a yanzu. Dan Allah ka yi tunani." "Kar ki damu, insha Allah zan nema mana mafita. Amma shi wanda Abi ya aura miki yana son ki kuwa?" "Baya so na, ko magana bata taɓa haɗa ni da shi. Aure ma zai yi nan da wata ɗaya. Yanzu har zai yi aure nan da one month, amma shi ne Abi zai bashi ke? Ko dai akwai wani dalili da yasa Abin yin haka?" "Ni ma ban sani ba ko akwai dalili, ni dai bana son shi." "Kar ki damu, tunda har shi ma baya son ki abin zai zo da sauƙi. Akwai yadda za a yi sake ni ne, zai sake ki ko yana so ko baya so. Bayan ma kin ce baya son ki." "Eh, baya so na, ni ma bana son shi." "Shikenan, ki kwantar da hankalinki, zuwa anjima zan kira ki." "To shikenan, zan jira ka, please kar ka ki kira na." "Ni na ce zan kira, don haka ki daina tantama, kin ji?" "To sai ka kira. Okay, take care, I love you, bye." "Love you too," ta faɗa tana sakin murmushi. Rejecting kiran yayi. Ajiyar zuciya ta sauke. Ya Allah, Allah ka sa auren nan ya mutu da wuri, ka sa na zama matar ya Mus'ab nan ba da jimawa ba. Sosai ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ko ba komai yanzu Mus'ab ya fahimce ta kuma ya ce zai nema musu mafita. Wata irin nutsuwa ta ji tana shigar ta cikin kankanin lokaci. Ta nemi zazzaɓin da ciwon kan da take ta rasa. Game ta shiga bugawa a wayar ta hankali kwance har aka fara kiran sallar magariba. Sai da aka kammala yin sallar tukun ta tashi ta nufi ciki. Tana isa main entrance din za ta shiga, Shazim na fitowa daga part din malam shi da Majid. Bata lura.
Da su ba ta shige ciki. Fatima har aka kira sallar magariba tana part ɗin Abdallah da ta kammala bashi kofi ɗazu. Tun suna hira har bacci ya kwashe su a nan kan sofa. Sai da aka fara kiran magariba ne Abdallah ya farka. Tashin ta yi, tashi ta yi ta zauna kan sofa, shi kuma ya nufi bedroom ɗin shi don ɗauro alwala. Ko da yayo alwala ya fito, a nan inda ya bar ta nan ya same ta, sai wani lumshe ido take alamar baccin bai ishe ta ba. Murmushi yayi yana karasowa gaban sofa. Kutun kuɗar ta yayi a gabanta, hannun shi na dama ya sa ya shafa fuskar ta. Da sauri ta buɗe ido saboda sanyin ruwa da hannun shi ke da shi. "Sleeping baby, it is time for pray. Ki tashi, time na tafiya." Dan yatsa na fuska ta yi. "Ka tafi, zan yi a nan kafin ka dawo." Hannu ya sa ya jawo mayafin da ta zo da shi. "Ba dai da wannan abin zaki yi sallah ba?" Daga mishi kai ta alamar e. Dan ɗaure fuska yayi. "Ai kuwa da na ɓata miki rai. Yana da girma fa. Ko ma meye, kar ki sake ki yi sallah da shi. Idan a nan kike son yi, mu je sai ki wuce ɗaki ki ɗauko hijab mai girma sai ki kawo ki yi a nan ɗin." Turo baki tai tana faɗin to. Murmushi ya sakar mata. "Saboda me baki son yi a ɗakin ku?" "Ba komai." "To mu je, idan kika ɗauko hijab ɗin sai ki dawo." Tashi ta yi, mayafin ya miƙa mata, amsa ta yi, gaba ta yi yana biye da ita a baya. Suna isowa hanyar corridor da zai sada su da ɗakin suka ɗan dakata. Kallon ta yayi yana faɗin, "Lafiya dai ko? Yaushe zaka dawo?" "Da an kammala sallar isha zan dawo." "Shikenan, sai ka dawo." "Sai na dawo," ya faɗa yana nufar ƙasa. Bedroom ɗinsu ta nufa ita ma. Tana shiga bedroom ɗinsu, toilet ta nufa, wanka ta fara yi, ta yi alwala, fitowa ta yi ɗaure da tawul a jikinta. Kallon Aira da ke zaune kan sallaya, ta ɗaga hannu sama tana addu'a ta yi, "Amaryar ya Shazim, a roƙa da mu addu'ar." Hararta ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Murmushi Fatima ta tana faɗin, "Ki roƙa mana Allah kafin zuwa Abuja mu tare a ɗakin mazajen mu. Aira, wallahi kun dace da ya Shazim, ke ce dai kawai baki gani kin tsaya kina wani shirme." "Na yi shirma me abin da ya shafe ki? Kuma wallahi bakin ki ya kiyaye kirana da sunan amaryar wani." Murmushi Fatima ta tana faɗin, "Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Ni kin ga tafiya ta tun da ke har yau ba za ki haƙura ba. Wallahi zan zuga ya Shazimi ya sa ki koma part ɗin shi da zama, ina ga ta ƙaryar rashin haƙuri." Tsaki Aira ta ja. "Kanki kuma ake ji, idan kin tashi ba part ɗin shi zaki sa ya maida ni ba, ki sa ya maida ni cikin sa ƙarewa part ɗin shi, kin ji?" Dariya Fatima ta yi mai ɗan sauti. "Me kike ci na baka na zuba? In dai wannan ne karki damu, very soon zai maida ke cikin nasa. Yan rainin hankali kawai." Safa da Sa'ada banda dariya babu abin da suke musu. Tsaki kawai Aira ta yi, bata sake cewa komai ba. Fatima ma bata sake ce mata komai ba. Wardrobe ta nufa, PJ ta ɗauko, yar gown ce da kaɗan ta wuce mata gwiwa, sai hijab ɗinta har ƙasa, lotion ta ɗan shafa ma jikinta tukun ta zura rigar haɗi da ɗaukar turare mai ƙanshi ta feshe. Wurin wardrobe ɗinta ta koma, zani ta ɗauka ta ɗaura akan rigar tukun ta zura hijab ɗin. Dawowa ta yi kusa da Aira ta kabbarta sallah. Ko da ta gama bata tashi daga kan sallayar ba, anan ta zauna tana lazimi har aka kira sallar isha. Tashi ta yi ta kabbar sallah. Aira ma kabbar sallar ta yi, tana jira su kammala. Sa'ada da Safa suka yi. Tura ƙofar ɗakin Aima ta yi ta shigo, bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata sallamar suka yi. Toilet ta nufa, bayan kamar minti 10 sai gata ta fito ɗaure da tawul. Lokacin har su Fatima sun kammala sallar su. Su Sa'ada na yi. Gaban dressing mirror ɗin suka nufa. Zama ta yi kan stool, mai ta shafa ma jikinta. Bayan ta gama ne ta yi ɗan light makeup, yar foda da lipstick kawai ta shafa. Zuba mata ido Fatima ta yi tana kallon ikon Allah har ta kammala makeup ɗin. Kallon juna Sa'ada da Safa suka yi da mamaki a fuskar su. Tashi ta yi daga kan stool ɗin ta nufi wardrobe ɗin su, ta gefen ido take kallon mamakin da suke mata. Yi ta yi kamar ma bata san suna yi ba. Sleeping dress ta ciro, riga da wando masu santsi black color. Juyowa ta yi fuska a ɗaure ta ce, "Ya da kallo yan sa ido haka?" Ta faɗa tana hararar su. Dariya suka kwashe da ita. "Kin yi fiye da haka, amaryar Yanur, wannan wankan sai ina?" Sa'ada ta faɗa tana dariya. "Sai inda kuka aike ni, yan sa ido kawai. Kina sha'aninki ta hannun daman Yanur," Fatima ta faɗa tana mata dariya iya shege. "Ya san ranki, yanzu ma wurin shi na nufa, dole ya ga wannan wankan." "Haka ne," suka faɗa har suna haɗa baki. Tsaki Aira ta ja tana tashi ta bar ɗakin da hijab ɗin har ƙasa. Da kallo kawai suka bi ta. Aima bata ji daɗin tsakin da Aira ta yi ba, sai ta ga kamar da ita take. Gani take kamar Aira na kishin Nures duk da ba ta son shi. Sai dai abin da Aima bata sani ba, hayaniyarsu ce ta dame ta. Dalilin yin tsakin kenan, ba wai saboda maganar su ba. Aima kayan da ta ɗauko ta shiga zirawa a jikinta. Ƙofar fita Fatima ta nufa tana faɗin, "Ya Abdallah na can yana jira na, na tsaya neman magana." "Please sister, ki jira ni, ina so mu yi magana," Aima ta faɗa. "To shikenan, ki sauri, dinner nake son kai mishi." "Ni ma dinner nake son kai ma Yanur." "Okay," Fatima ta faɗa. Shaf shaf Aima ta shirya, ita ma hijab ta saka, a tare suka fice daga bedroom ɗin. A falon Ummi suka samu Aira kwance cikin sofa tana waya hankali kwance, sai wani sakin murmushi take. Dariya ta yi mai ɗan sauti.
Tana faɗin, "Allah ban yarda ba." Mamaki ne ya kashe Fatima da Aima a zuciyarsu, suna waswasan anya da gaske ne. Ba su fita daga wannan mamakin ba suka ji ta fashe da wani ɗan iskan kuka shagwaba. Da wani mugun sauri suka kalli juna, fuskar su ɗauke da tsantsar mamaki. "Aira tana da hankali kuwa?" Aima ta faɗa tana kallon Fatima. "To ni ma dai ban sani ba, yanzu haka da wannan saurayin nata take waya, amma na yi mamaki, ban taɓa tunanin rashin son da take ma auren ya Shazim har ya kai ta yi waya da wanda ba muharraminta ba, kuma da igiyar auren shi a kanta. Ki rabu da ita, na san meye maganinta. Gaskiya ni ma na goyi bayan duk abin da zaki yi mata, don wallahi ina kishin ya Shazim, ba zan so ganin ana mishi wasa da igiyar aure ba, kuma har ga Allah ina son kasancewar su a matsayin ma'aurata." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood